Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen mu namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 23. Su'ad ta zaro ido ta ce, "Ciki? Wallahi ƙwarai. Tab, zamanta ya tabbata a gidan nan. Da ta fara haifar mana yara shi kenan. Wallahi ban so tsatson ya Suraj ya fito daga matsiyaciya ba." Su'ad ta ce, "Ke ko ni? Har na fara masa sha'awar Su'ad 'yar gidan Matawallen Kano. Ga kuɗi ga sarauta." Haka suka ci gaba da jimamin cikin Fetta, ransu sam ba daɗi. Fetta ta samu ƙarfin jikin dafa masa jollof na taliya da ta sha sardine. Bayan ta kammala ta sake wanka. A falo tana kallo bacci ya ɗauke ta. Cikin na sa ta bacci sosai. Suraj cike da leda na kayan ƙwalama ya dawo gida. Kallonsa ya kai gare ta, fuskarta ta yi fayau, ta ƙara fresh da kyau. Ga dukkan alamu a takure take baccin. Ledar ya ajiye, ya ɗauke ta kamar baby, ya nufi ɗaki ya kwantar da ita. Yana ƙoƙarin rufe ta da bargo ta buɗe ido cikin nasa. Ya ɗage mata gira, ta yi saurin mayar da idonta ta rufe. Da mamakin sabuwar ɗabi'ar da ya ɗauko ta kashe ido ɗaya daga cikin girarsa. "Dama lamo kika yi dan na ɗauke ki? Idan ma lamo na yi na sa ka ɗauke ni?" Ta faɗa har lokacin idonta a rufe. "Kin ci daraja ɗaya da na baki hukuncin mayar min da magana." Yana faɗar haka ya fito falon. Food flask da ke dining table ya buɗe. Ƙamshin girkin kaɗai ya ji ya san ita ta girka. Ya zauna ya ba ciki haƙƙinsa. Ya ɗauki ledar ya shigo da ita ya nufi ɗaki. Sai da ya tabbatar ta ci shawarma da yogurt, ta sha magani suka kwanta bacci. "Malam, na kasa ganewa. Ina cikin tashin hankali. Ana aiki tamkar ba a yi," cewar Anty Jummai. Malam ya nisa ya ce, "Wato abin da ke faruwa, yarinyar tsafi take da bakin aljanu." Anty Jummai ta ce, "Dama na san za a rina. Yanzu za ki ba da 30,000 a karya asirin." Ta ce, "To gobe zan dawo na kawo." "Sai kin zo," ya faɗa. Anty Jummai a ranta ta ce, "Na gama aiki da kai. Tana aiki da bakin aljanu, tana aiki da bakin aljanu. Kasungumin boka zan nema ya mun maganinta." Lasfikun masallatai ke tashi na kiran sallar asuba, but sam Fetta bata motsa ba balle ta yi alamar tashi. Nauyayyen bacci take. A hankali Suraj ya buɗe idonsa ya sauke a kanta. Bacci take hankali kwance, bata da alamun tashi. Ya yi mamaki, tun zuwanta gidan kiran farko take tashi. Ciki kenan, ya faɗa wa kansa. Miƙewa ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya nufi masallaci ba tare da ya tashe ta ba. Ƙarfe 6:30 na safe ya dawo daga masallaci. Bargo da ta lulluɓe da shi ya janye a hankali tare da hura mata iskar baki a fuska. Lumsasshen idonta masu cike da bacci ta zuba a kansa. Ya ɗage mata gira da faɗin, "A tashi a yi sallah, maman unborn." Window ta kalla ta ga alamun gari ya fara wayewa. Salati ta yi ta miƙe da mamakin irin baccin da ta yi. Suraj na shirin komawa bacci wayarsa ta yi ƙara alamar text message. Tsaki ya yi ya jawo wayarsa ya duba, "Ina fatan masoyina ya tashi lafiya. I love you so much." Bai yi mamaki ba, ya saba jin cin karo da text messages na mata daban-daban. Ajiye wayar ya yi tare da jan bargo ya rufe. Cikin mintuna da suka gaza 3 bacci ya ɗauke shi. Fetta bayan ta idar da sallar asuba ta zauna tana lazumi kusan awa ɗaya da ta ɗauka. Ta nufi kicin haɗa kumallo. Toasted bread da ruwan tea mai ɗauke da ganyen shayi kala-kala ta haɗa masa. Shi ne abu mafi sauƙi da take jin za ta iya. Kamar ko da yaushe ta jera a kan dining table. Gidan ta shiga gyarawa tana goge su TV da speakers. Kiran da ya shigo wayarsa ya tashe ta. Ya yi tsaki ya fi kala uku kafin ya ɗauka ba tare da ya duba mai kiran ba. "Ranka ya daɗe," ya jiyo muryar Rabi'u. "Yes," ya faɗa cikin murya mai ɗauke da bacci. "Batun lafiyarka, Lagos yau an yi booking flight." "Cancel it." "Amma ranka ya daɗe, zuwanka na da muhimmanci. Idan na tafi, wa kake so ya kula da matata da abin da ke cikinta?" Ya faɗa a tsawace yana kashe wayar. Rabi'u ya bi wayar da kallo ya yi dariya tare da faɗin, "Oga, za a zama baba." Duk plans ɗinsa na Lagos ya bar su. Gaskiya bebin ɗan gata ne. Kasa komawa baccin yayi, cikinsa ke masa kukan yunwa, ya miƙe ya fito falo.
Fetta na riƙe da tsintsiya ta duƙa za ta fara shara, hannunta ta ji an riƙe an ɗago da ita. "Me za ki yi?" Da mamaki ta bisa da kallo ta ce, "Shara, daga yau na ɗauke miki duka aikin gidan nan," ya faɗa a cike da nisa. "Ni fa zan iya, ciki kamar wata mai nakasa, ban yadda baby na ya wahala ko kaɗan ba." Dariya ma ya so ya bata a zuciyarta ta ce, "A masu baby." Tsintsiyar ya fisge a hannunta ya nufi kicin ya ajiye. Zama ya yi kan dining table tare da umartar ta zo. Ba musu ta ci. Kujerar kusa da shi ya nuna mata ta zauna. A cup ɗaya ya haɗa tea, ya yi sip ɗaya ya nufi bakinta da shi. Kawar da kai ta yi gefe ta ce, "Na yi breakfast." Murmushi gefen baki ya yi yana sake nufo ta da kofin. Ta gumtse bakin tana ɓata rai. Kallo ya jefa mata na kin san sauran. Ba shiri ta buɗe bakin ya bata ta yi sip ɗaya. A tare suka ci bread da tea yana feeding ɗinta. Hajiya da kanta ta kira Aliya ta sanar da ita zancen cikin Fetta. Alhamdulillah ta shiga jerawa, bakinta ya kasa rufowa. Malam da ke zaune kusa da ita ya ce, "Lafiya? Fetta ce ɗauke da juna biyu." Baki ya washe cike da murna ya ce, "Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya raba lafiya, ya ba da mai albarka. Amin, an jima zan je na duba ta, tana fama da laulayi. Ai tare za mu." To kai, amma na ji daɗi haka, haka zai ƙara danƙon ƙauna tsakanin su Suraj. Malam ya ce, "Sosai, Allah ya bar su tare ya dawwamar da su cikin farin ciki." Ta amsa da amin. Suna matuƙar son farin cikin Fetta, haka suke son ta tamkar 'yarsu ta jininsu. Me zai hana ki tattara zancen Suraj ki watsar? Kuɗi ya sa kike maitarsa kuma kina samu yanzu. Idan ma don sha'awa ne kike da mai kawar miki, cewa kina da mai kawar miki, cewar Zulaihat. Bilkisu ta nisa ta ce, "A da nake son ya Suraj don kuɗinsa, amma yanzu so na gaskiya nake masa wallahi. Son sa tamkar zai fasa ƙirjina ya fito." Ai sai ki yi ta son wanda ya yi miki duka da saki uku. Ta ja tsaki cike da takaicinta. Ba za ki gane ba. Ni dai tashi mu tafi, Hajiya Rabi sai kira take. Miƙewa ta yi ta sake gyara fuska ta fesa turare suka fice. Hajiya ta umarci su Fina su je su gaishe da Fetta. Ba don rai ya so ba suka nufi sashen. Tana zaune tana cikin shirinta na gown material. Kamshi na fita a jikinta. Suraj na ɗaki yana shiri. "Sannu da jiki," cewar Su'ad. Murya tamkar an shaƙe kaza. "Yauwa," ta amsa. "Sannu da jiki," Fina ta faɗa tana yatsuna fuska. Ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Suka miƙe suka wuce. Fina ta ce, "Wai kin ga yadda take amsa mutane?" Su'ad ta ce, "Yarinyar nan ta samu wuri da yawa fa. Ni wallahi ji nake kamar na kama shegiya na ita duka sai cikin ya ɓare." "Wallahi ni ma tana wani jin kai. Kin san talaka idan ya samu wuri. Allah ya sa cikin ya zube." "Amin wallahi." Suraj wunin ranar a gida ya yi sa. Duk wani motsinta a kan idonsa. Jinta take a takure. Komai ta yi sai ya ce ba haka ba. Tamkar cikin ba jikinta yake ba. Yana nuna ya fi iko da shi. Aikin gidan ya hana ta. Mai aiki ya kira sashen Hajiya ta yi komai ta kama mata ta yi girkin rana. Ana sallar la'asar ya fita za su yi meeting da wasu mutane. Sai da ya jaddada mata ta kula, idan wani abu ya samu bebinsa za ta fuskanci hukunci. Ya fita ba daɗewa Aliya da Malam suka zo. Ta yi matuƙar farin cikin ganin su tun ba Malam ba, ta rasa ina za ta saka su. Tuni ta dabaibaye su da abun motsa baki. Malam ya ce, "Hidimar ta isa haka, Fetta." Ta yi dariya tana ajiye bowl na soyayyen kaji. "Ya jikinki?" Cike da kunya ta amsa da alhamdulillah. "Allah ya ƙara lafiya ya raba lafiya," Aliya ce ta amsa amin. Kunya ta hana ta amsawa. Malam bai jima ba ya tafi bayan ta cika sa da 19 na arziki. Aliya sai bayan magariba ta tafi, ta ba ta shawarwari na masu ciki sosai, ta biya sashen Hajiya ta gaishe ta. Tana dawowa rakiyar ta kiran Yasmin ya shigo wayarta, shine kira na uku ta mata tana tambayar lafiyarta, ita har mamakin ta take yadda suke zumuɗin cikin. "Mother to be, ina fatan kina lafiya." "Lafiya lau," Yasmin ta ce. "Ina father to be?" Katse waya ta yi ba tare da ta amsa ba, ba ta son tsiyar Yasmin. Gajiya liƙis ya dawo gida. Lafiyarta ya fara tambaya, ruwa kaɗai ya watsa ya sa ta suka ci abinci tare, ya bi lafiyar gado. Duk yadda yake buƙatar tausa haka ya haƙura don kar bebinsa ya wahala. Kawu Lamiɗo ya fito cikin shirinsa, Gwaggo ta kalle sa ta ce, "Allah ya ɗaura ka a kanta ta amince." Ya yi murmushi ya ce, "Hajiya Tumba na ganin girmana, na san ba za ta yi turning ɗina down ba." Gwaggo ta yi nodding kai cike da gamsuwa ta masa rakiya ta addu'ar.
Da addu'ar a dawo lafiya. Da fara'a Hajiya ta tarbe sa, bayan sun gaisa ya gyara murya ya ce, "Dama Bello ne ya ga Su'ad yana so, shi ne ya faɗa min na zo na nema masa izini." "Haba Lamiɗo, yanzu dan Bello na son Su'ad sai ka zo nema masa izini? Ai dukkansu yaranka ne, kana da iko a kansu." Cike da murna ya ce, "Haka ne, amma gara a sanar da ke." Hajiya ta yi murmushi zuciyarta cike da farin ciki, ta san Bello yaro ne mai hankali, nutsuwa da addini, kowace uwa ta gari za ta yi ma 'yarta sha'awar shi. Ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alheri." "Amin amin." Kawu Lamiɗo da ya kawo wa Goggo da zancen har da rawar farin ciki ta taka. Ya kira Bello ya sake jaddada masa ya riƙa zuwa wurin Su'ad su fahimci juna. Rai ba daɗi ya amsa da to. "Ni wallahi bana son Bello, ba ajina ba ne," Su'ad ta faɗa tana kumbure-kumbure kamar za ta yi kuka. Hajiya riƙe da haɓa ta bi ta da kallo ta ce, "Bello ne ba ajinki ba, yaro mai hankali da nutsuwa." "Mama, ni ina da wanda nake so." "Kina da wanda kike so ko?" Ta ɗaga kai. "Ki ce masa nan da sati ɗaya ya turo." Tana faɗar haka ta miƙe ta fice ɗakin. Su'ad wani juyi ta yi ta ce, "Na san my guy zai turo, ya daɗe yana min maganar aure, me zan yi da Bello?" Kaya ba su wani zauna masa ba. Baccin rana yanzu ya zama al'adarta. A sallayar da ta idar da sallar azahar bacci ya ɗauke ta. Vibrating da hasken wayar da ke gefenta da ta yi azkar ya tashe ta. Text message ne aka turo mata. Daga kwance ta jawo wayar ta duba. "Ki fara ƙirga wa'adin barinki gidan Suraj, ni kaɗai zan zama matarsa, ni na dace da shi." Sau uku tana karantawa. Ta tsinci kanta da faɗuwar gaba da ɓacin rai wanda ta rasa dalili. Ban san da wane baki zan ƙirga wa'adin barinki gidan Suraj. Take ta nanata a ranta. Message ɗin ya kasa ɓace mata. Kiran sallar la'asar da ta jiyo ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta gabatar da sallah tare da addu'o'i. Ɓacin rai da take ji ya bar zuciyarta. Falo ta tarar da shi zaune yana kallon news. Ta ɗago kai ya zuba mata ido. Sosai ya ga ta masa kyau, ta ƙara cikowa. Dukiyar fulaninta kamar su fasa rigarta. Wani yar ya ji a jikinsa. Kwana biyu ya ɗaga mata ƙafa saboda lafiyar bebinsa. Da hannu ya mata alama ta zo. Ba musu ta zo kusa da shi ta zauna. Hannu ya sa ya kwanto ta jikinsa. Tana ƙoƙarin miƙewa ya sake matse ta. Ya ɗan ɗaga rigarta yana shafo ƙasan mararta. Tsigar jikinta ya tashi ta ɗan ture hannunsa. Lafiyar bebinsa yake dubawa, ya faɗa yana ɗaga mata gira tare da ƙara shafowa har can ƙasan cikin wani salo. Jikinta ya mutu liƙis, tuni ya shiga sarrafa cikin yana salo na daban-daban mai rikita zuciya da gangar jiki. Ta shiga mayar masa martani ba tare da ta sani ba. Ba su dawo hayyacinsu ba sai da suka samu natsuwa. Sam sun manta a falo suke. Rigarta ta shiga gyarawa tana ƙoƙarin saka zip ya sa hannu ya tsayar da ita. Kafin ta yi magana ya ɗaga ta sama ya nufi toilet da ita. Gajeren wandonsa yake ƙoƙarin cirewa ta yi saurin sa hannu tana rufe fuska. Ba na son kilibibi, yau kika fara gani, na ga yanzu kika gama yadda kike so da shi. Tamkar ta nutse a ƙasa tsabar kunya. Ta sake gumtse idonta. Ni dalla buɗe ido na cuɗa ki, bana son baby na ya wahala. Babu yadda ta iya, cike da jin kunya ta yi wankan tsarki, ya mata wanka, ya ma kanshi, ya ɗaura mata towel ya ɗauko ta. Ya fito da ita ya zaunar kan dressing mirror ya shafa mata mai ya shirya ta tsaf. Kunya ta hana ta ce masa komai. Ta miƙe za ta fita ɗakin ta jiyo muryarsa, "Don't feel too important, darajar baby na kike ci. Kai ma darajar babyn naka ya sa na barka." Tana faɗar haka ta fice, ya bi bayanta da kallo tare da yin murmushin gefen baki. Kicin ta nufa ta ɗaura girki da taimakon Shafa, yarinyar da Hajiya ta kawo mata. Anty Jummai ke ta kurmawa cikin daji. Ta tattara Anty Jummai ke ta kurmawa cikin daji. Ta tattara zani saboda ciyayi da ƙaya. Tafiya take tana waige-waige ita kaɗai kamar mayya har ta kawo wani ƙugu. "Kada ki shigo da ƙafar dama," ta ji an faɗa da razananniyar murya. A tsorace ta mayar da ƙafar dama ta shiga da hagu. Tana ta kutsawa ta zo gaban wani ƙagurmin boka. Kallonsa kaɗai ya isa ya sa ka firgita. Gabansa ta durƙushe. "An sanar da ni me ke tafe da ke." Jiki na rawa ta ce, "To." "Za ki kawo jinin hailar ‘yarki da zuciyar zakara da gashin jaɓa." Ba tare da wani shakku ba ta amsa da to. Zuciyarta ta bushe, komai za ta iya aikatawa don cimma burinta. Sai.
Kin kawo za a yi aiki, ya faɗa cikin murya mai ƙara ji. Ta miƙe jiki na rawa ta tafi, jikinta duk ƙaya ta isa gida. Bilkisu ta taya ta cirewa tana sanar da ita yadda suka yi. Umma, ba kya tsoro? Ni fa ina tsoron mu'amala da irinsu. Dalla wani tsoro, irinsu ne aikinsu tamkar yankan wuƙa. Malamin tsibbin nan da yawa kuɗin mutum kawai suke cinyewa. Yaushe za ki yi al'ada? Nan da sati 2. Allah ya kai mu. Amin, Allah ya sa a dace. Za ma a dace, Bilkisu ta yi murmushin farin ciki. Su'ad ce kwance jikin Adnan a cikin mota, gidan ƙawarta nan suke haɗuwa. Albishirinka, ta faɗa tana ƙara narkewa jikinsa. Goro fari tas, mama ta ce na faɗa maka ka turo. Ya sake rungumo ta jikin shi ya ce, "Wow, I'm so happy, za ki zama matata." Farin ciki ya sake lulluɓe ta ganin yadda yake murna. Ta san dama zai yi murna. Can't wait na ga mun zama husband and wife. Ta ce, "Same, my love." Tana manna mishi kiss. Sai da suka yi romancing juna sosai suka rabu, ta koma gida cike da murna. Suraj ya fito daga gidan gonarsa ya biya wani boutique na kayan manya da jarirai. Kaya sosai ya siya na babies. Na ce zumuɗi tun yanzu. Bakin ƙofar fitowa ya ji an buge ledar hannunsa na dama. Kayan suka zube. Da sauri ta duƙa tana kwashewa, ta ɗago idonta cikin nashi, yayi saurin kawar da kai gefe saboda faɗuwar gaban da ya ji. "I'm sorry," ta faɗa. Ya karɓa ba tare da ya ce mata komai ba. "But kamar na san ka." Kafaɗa ya ɗage mata ya ce, "Maybe." Ya yi gaba abinsa. Sosai sosai ta ji ya burge ta. Sai na aure ka Suraj, this is part of my plan, cewar Taslim. Ta juya ta fice daga boutique ɗin. Ba abin da ta zo siya ba, shi ta biyo daga gidan gonarsa. Yana parking motarsa cikin gida wayarsa ta yi kira alamar text. "I will always love you, sahibina." The same number ta ranar. Ya yi tsaki ya kwashe ledoji ya shiga cikin gida. Fetta na zaune ƙasan kafet tana cin fara wacce ta sa Shafa ta samo mata. Idonsa ne ya kai kan bowl na farar, ledojin da ke hannunsa ya saki ya ƙarasa gabanta. "Me wannan kike ci?" Ya faɗa yana ɗaukar bowl. Yana sake duba. "Fara," ta bashi amsa hankali kwance. "What?" Ya faɗa a tsawace. "Are you out of your sense?" Da mamaki ta bisa da kallo. "Fara kike ci? Baby na kike ba wannan abin?" Ya faɗa yana nufar dustbin na falon ya jefa har da bowl ɗin. Ya dawo saitinta. Wannan ya zama na ƙarshe, ki bari idan kin haifa mun baby na ki ci kyankyason ki, ba ma fara ba. Ya wuce ɗaki abinsa. Ta tsinci kanta da jin zafin furucinsa. Ba ta san sai yaushe zai fara nuna damuwarsa a kanta ba. Wata zuciya ta ce, me yasa za ki damu da nuna damuwarsa a kanki? Ta ja siririn tsaki ta ɗauki remote ta kamo Sunna TV ana wa'azin Malam Aminu Daurawa. Mutumin wa'azin ya tafi da dukkan tunaninta. Kusan awa ɗaya ya ɗauke ta tana kallo, ta mai da dukkan hankalinta wa'azin na shigarta. Suraj ganin shiru bata shigo ba ya miƙe ya leƙa ya ga lafiya, har ya zo ya zauna kusa da ita bata sani ba. Saukar numfashinsa ya sa ta juyowa, idonta cikin nasa ya kashe mata gira. Ta kawar da kai ta mai da kallonta ga TV. Gama wa'azin ya sa shi miƙewa da faɗin, ki kashe su ki ajiye in a safe place. Ya nuna mata ledojin da ya shigo da su ɗazu. Bai jira amsar ta ba ya shige ɗaki. Ledojin ta shiga tattarawa, kayan babies masu azabar kyau ta gani, unisex wanda maza za su iya sawa, mata za su iya sawa. Mamaki ya kama ta, tun yanzu ya fara siyan kayan babies. Lallai ba ƙaramin so yake wa cikin ba. Da tunanin haka ta kwashe ta shiga ɗaki ta zuba cikin kaya daga akwatinta na lefe. Na gaji da irin zaman nan da muke, Karima ta faɗa tana raɓa jikinta daga Alhaji Mu'azu. Haba sweetie, yanzu kin gaji da ni? Ya faɗa yana sake jawo ta jikinsa. Ba wai na gaji da kai ba ne, amma me zai hana mu yi aure yadda za mu fi jin daɗin juna? Sakin ta yayi ya ɓata rai. Kin san me kike faɗa kuwa? Ai ni na rufe aure. Kina so yara na su ce na jawo musu abun kunya? Tsofai tsofai da ni zan auri yarinya, amma baka ji kunyar aikata zina ba. Ai gara ka yi aure akan su san aika aikar da kake. Kar ki min sharrin kunya. Dama akwai kunya ne tsakaninmu kana taushe ni? To wallahi an yi na ƙarshe, tsohon banza. Ni ne tsohon banzan sosai kuwa. Ta ja tsaki ta ɗauki bandir na 1000 da ya ajiye mata ta jefa jaka ta fice. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Na bar ku lafiya.